Kaga da farko da na zo nan garin na haɗu da ƙalubale kala kala.
Eh, gaskiya ina haɗuwa da masu yankan farce kala kala. So amma gaskiya ban taɓa haɗuwa da irin wannan ba, a ce za a yi ma yankan farce kuma za a gyara ma ƙafarka. Yanzu ga shi nan farata na, alhamdulillah, ina jin iska yana shiga, kuma ga ƙafafuna lafiya lau kamar zan je ganin amarya, alhamdulillah.
Sunana Usman Suleiman. Ina yankan ƙumba sai na ga abun ba zai yi ba, na je na training, na biya, na koyi wannan aikin. Da farko na ga wani yana yi ne a nan garin, ni ma sai na tsaya ina kallon shi na training, sai na je kuma ga da baya na je na samu wani shago na biya na koyi aikin nan, ba wai na shigo shi kawai haka ne. Kuma aikin alhamdulillah ana samun alheri, na gode ma Allah. Lokacin da nake yankan farce, wata rana za ka iya samu 3,000 ko 5,000. Ka samu 5,000 har murna kake. To yanzu kuwa ka ga wannan aikin da nake, Allah ya kaɗo, ina yi 5,000, 7,000. Wata rana zan samu 30,000 ko 40,000 ko 15 ko 10, yar bayan da ba ta kaɗo. Wani kuma za ka mai aiki ya ji daɗi, zai iya ba ka ma abin da ya fi wannan. Dan mun haɗu da mutane kala kala akan wannan aiki. Kaga da farko da na zo nan garin na haɗu da ƙalubale kala kala. Domin da na zo nan garin na yi tallan fiye wata, na yi lodi, na dawo na yankan ƙumba kuma na yi wannan. To alhamdulillah, ita rayuwa dama sai ka haɗu da ƙalubale sannan za ka ga ci gaba ya zo maka. Shawarar da zan ba matasa marasa aiki, idan sun ga mutanen da suke aiki, kada su yi girman kai, su zo su kusa da kansu su ce da Allah suna son su koyi sana'a. Ko duk wanda ka zo ka same shi da lalama cikin sauƙin kai, ka sai mashi gashi gashi, zai taimaka maka.